Jaji. Kada ya zama haɗin kan nan an mana ne na dole, yayin da makiya suka zo suka shiga cikinmu suka faɗo mana. In an duba jaridan Weekly Trust wannan na wannan makon, za a ga interview da aka yi da ni, ina cewa ni fa ina jin America ɗin nan tana son ta kawo hari nan. Suka ce, menene yasa kake tunana kan? Nace dalili saboda mun yi kama da ƙasashen da suka je suka mamaye, saboda mun yi kama da Iraq sosai, saboda ƙasar mu akwai mai, akwai kuma manyan makiyansu musulmi. Abin da ya kai su Iraq yana iya kawo su Nigeria. Sannan kuma banda wannan, in ka ji sun fara nuna ƙasa suna cewa akwai kaza, to suna nufin za su je ne. Kafin su je Iraq ɗin, mai suka fara cewa akwai sun nemi dai su marƙaya Saddam cewa yana da abin nan da Alƙa'ida, suka kasa samun wannan. Bayan sun rugurguza Afghanistan, sun zo suna gamawa su je kan Iraq da sunan fada da ta'addanci. Wannan sai ya zama sauran da suka yarda cewa abin da suka yi Afghanistan ya yi daidai saboda sun yi fada da 'yan ta'adda ne, sai suka ƙi yadda akan cewa za su iya kai wannan harin a Iraq. To sai suka dawo da wani salo, akwai muggan makamai a ciki. Da sunan muggan makamai ne suka kama ƙasar. Yau yau da safen na ga wani jami'i a gwamnatin Birtaniya yana kare hotunan da aka nuna na cin zarafin kamammun Iraq, wanda aka za a tuɓe mutum tsirara a take kansa, a wasu abubuwa dai da ba su da daɗin faɗa. Sai yana ƙoƙari ya kare, yana cewa yana shakku dangane da wannan hotunan ko da gaske ne. Suna fito akan jaridar Mira da ta buga, ta sake dawowa a yau ta ce lalle abin su rubuta ta buga hotunan nan da gaske ne, da gaske ne, cin zarafi ne, kuma hotuna ne aka ɗauka. To sai ke cewa sun fa ba sun je, sojan Birtaniya ba ya tafi Iraq ne domin binciken muggan makamai ba, ya je ne domin ya taimaki mutanen Iraq, ya kawo musu abu mai kyau, ya kawar da mummuna. Ya je amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wato kenan. To amma a ce yana wannan aiki, wannan shi yana jin bai yadda ba, saboda shi sojan Birtaniya ya je ne ya kai musu abu mai kyau, ya taimake su. To in kuka fara jin suna ayyana ƙasa yanzu, kun ji sun sai Syria, sun sa Syria a gaba yanzu akan cewa Syria tana ba 'yan ta'adda mafaka. Su wane ne 'yan ta'adda? Da Hezbollah da Hamas da Jihadul Islami. Yanzu haka shugaban Hamas yana Syria ne, Khalid Mish'al, cewa yanzu shi wai ta ba 'yan ta'adda mafaka. Yau ma na ga ana hard talk da wata ministiya 'yar Syria, tana cewa su ba su yarda Hamas 'yan ta'adda ba ne, masu yaƙin kwatan 'yanci ne. Yana cewa to amma dai suna kaza, suna kashe fararen hula, suna kashe yara. Ce to Isra'ila ba ta kashewa? Ita ma tana ba ta kashe yara? To shine yana zuwa da irin wani, ba shi zan kawo muku ba dai. To kun ga tunda suna cewa Syria, Syria, suna son za su kama Syria. To yanzu kwanan nan sun ba da wata sanarwa daga ofishin jakadancin Amerika Abuja cewa akwai ta'addanci a arewacin Nigeria. Akwai ta'addanci a arewacin Nigeria. Wai arewacin Nigeria ne duba ga ta'addanci. Saboda haka akwai buƙatar lalle a ɗauki tsauraran matakai don a magance abin. Wannan sakataren harkokin waje ne mai kula da Afirka, wani wai ko Sinaida ne sunansa, shi a faɗi ambaci wannan. Saboda haka a sa ido sosai, kuma lalle a ɗauki matakai, kar a yi sakaci. To inda ku gane su wane ne ɗan ta'adda, sai ya ce su wayannan 'yan ta'adda suna amfani da raunin hukumomi a ba mutane abubuwan jin daɗin rayuwa. Saboda haka 'yan ta'addan suna gina makarantu da asibitoci, suna taimakon mutane don su jawo su ga jika. To ka gane wani, ka ga waye ɗan ta'adda kenan? Saboda Allah, ɗan ta'adda da aka san shi aikinsa shine ya je ya dasa bam, wai amma ɗan ta'addan na Najeriya ta Arewa shi yana gina makarantu ne da asibitoci, kuma yana ba da gudunmuwa, yana taimakon mutane. Sun ce to mun gane ɗan ta'adda ɗin musulmi ke. To kun ga wayannan ba ina wai hasashe ne ko ina fatan ko kuma ina mugun zato ba ne, a'a, abin da nake jin mana tsoro ne kada sai sun zo sannan mu yi wannan fargar na jaji. Ya kamata su zo su sami al'umma ƙwara ɗaya mai magana da kalma ɗaya.
Mu musulmi ne, addinin mu musulunci shine kuma kadai zai gudanar da rayuwarmu. Shari'ar mu musu shari'ar musulunci ita ce kuma kadai za ta yi hukunci a rayuwarmu.